Wani murya. Kai ne yawa. Masu da Kano. Wato makarantar? Primary. Kan sa albashi. Nawa na wata? To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Abdullahi Musa, ni ne mai shugabancin wannan rukunin tantancewa da ake a nan ofis na sakataren gwamnati.
To, ranka ya daɗe, ga kuna wannan aiki kamar yadda aka tsara. A wani irin, zan iya cewa a farko wani irin ƙalubale kuke ɗan fuskanta da su wa'annan mutanen da kuke tantancewa? Dan kuma a karo na biyu kuma mu ji wani irin nasarori ake buƙata ake samu dangane da tantance su da ake ji, da dai mun yi hira da wasu daga cikin sun gaya mana wasu abubuwa.
To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ka hira da waɗanda aka yi wa sun bayani, kuma daidai bayanan da suka yi iya abin da ka ɗauka. Wannan aiki dai mun fara shi yau kwana 21 kenan, kuma zuwa yanzu mun yi ma'aikatu wajen 10, sauran kaɗan suka rage mana. Yawan wanda muka yi sun kai mutum 3,414 in ka gudanar da wannan ma'aikatu. Bisa maganar ƙalubalen da muka samu shine irin yadda aka cikurkuɗe yadda aka ɗau aikin. Su ƙoƙarin warware wannan cikurkuɗaɗɗeniyar da ta kauce wa ƙa'idar gwamnati na ɗaukar aiki shine babban ƙalubalen da muke samu. To amma dai cikin nasara Ubangiji da kuma ƙwarewar da sauran 'yan uwa suke da shi akan aiki, to muna samun nasarar warware wannan cikurkuɗaɗɗeniya da aka yi wajen wannan aikin. Saboda a cikin wannan aikin za ga cewa mutum an ba shi takardar ɗaukar aiki, ya kuma anshi albashi kafin takardar ɗaukar aiki. Kaga kafin ya ma fara aikin an ba shi albashi. Akwai wanda kuma sun shiga albashin kuma babu ma takardar ɗaukar aiki. To duk irin wannan abubuwan su ne muke ta gani a cikin wannan, amma dai a hankali a hankali muna bi muna warware su. A cikin ikon Allah, insha Allah, wannan da ranar Alhamis mai zuwa mu dai iya abin da aka bamu muna sa ran kammalawa cikin yardan Ubangiji.
To ranka ya daɗe, kamar lokacin da kuke gudanar da wannan aiki, mun san cewa duk abin da kuke kuna yi ne da masaniyar mai girma gwamna ko kuma ce gwamnatin jihar Kano. Wani irin encouragement kuke samu daga gwamnati ko kuma shi mai girma gwamna don ganin cewa ku ci gaba da wannan aiki har zuwa ƙarshen sa, kuma ganin cewa an samu nasarar da ake buƙata?
So babban encouragement da muke samu shine ya bamu damar yin wannan aikin, ya bamu dukkan goyon bayan na yadda za a tafiyar da aikin, sannan kuma ba a shigowa da magana daga sama cewa mu yi wa wannan kaza ko mu yi wa wancan kaza. An bar muna aiki bisa yanda aiki ya kamata. Ba wani babba na gwamnati ko na waje da yake cewa ina da ƙani kowa a duba, ba duk ba wanda yake wannan daga gwamnati da ba wanda yake wannan. To shi kansa shine babban encouragement da muke samu.
Ranka ya daɗe, da gurin su mutanen da ake tantancewa, wasu suna ba ku dukkan gudunmuwar da kuke buƙata ko kuma ce goyon baya gurin tambayoyin da kuke musu da abubuwan da kuke so gani daga gare su?
To, daidai gwargwado, ka san abin aji aji ne. Akwai wanda daidai al'amuransu na karatu da kuma yana ɗaukar aiki da kuma irin ɗaukar aikin daidai yake. Akwai wanda kuma an yi wato angulu da kan zabo. To su kafin su zo ana gaya musu ma kada su gaya mana gaskiyar yadda abubuwan suke. Misali, mutum ya yi karatu fiye da secondary, ko ya yi digiri ko NCE ko diploma ko HND, an je an ba shi aikin masinja ko cleaner ko kuma clerk. To sai a ce mai in ya zo ci shi bai taɓa karatu ba, secondary kawai, kuma ga shi a cikin takardunsa kuma ga certificate ɗinsa na university ma ya digiri. To irin waɗannan su ne ɗan ƙalubalen da muke samu a cikin wannan aiki.
To a ƙarshe wani fata ake mai girma?
Fatan mu shine za mu gama aikin nan lafiya, kuma za mu yi duk wanda ya zo gaban mu adalci bisa abin da muka gani a takardunsa da kuma abubuwan da muka tattauna da shi. Fatan shine a ƙarshe wannan abin da muke amfana wa mutanen jihar Kano da kuma fito da gaskiyar da gwamnati za ta samu turbar da za ta gyara wannan al'amura domin a ci gaba da amfana wa mutanen Kano.
Alhamdulillah.
Hajiya, da wa muke tare a wannan lokaci?
Assalamu alaikum wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suna na Hajiya Sadiya Abdu Bichi. Ni SA ce to the Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, akan yara, mata da kuma masu buƙata ta musamman.
To, alhamdulillah, ga mu mun zo wannan guri, Hajiya, mun tattare mutane ga su a zaune, kowa da fayil a hannunsa, kuma kuna ɗaya daga cikin, kuma ce kina memba a cikin kwamitin da suke aiki a wannan guri. Wayannan mutane da muka sa a wannan guri, su waye su, dan kuma me ake musu a wannan guri?
A wannan wurin da kuke nan da mutane, ma'aikata ne wa'inda aka ɗauka sama da 10,000, wanda gwamnati da ta shuɗe ta ɗauke su a gab da za ta sauka daga milki. Yawanci kuma da aka ɗauke su ba a bi ka'idar ɗaukan aiki ba. To shine aka haɗa su, muke bi ma'aikata ma'aikata, suna zuwa ana tantance su. Wanda aka ba su kamar abin da ya kamata a ba su ya wuce haka, kamar wrong placement kenan, ko na cadre ko na grade level, muna daidaita musu, muna rubutawa don gwamnati ta ɗauki mataki a gyara musu, ba wai don a kore su ba. Waɗansu kuma kamar makaranta suke yi, waɗansu aiki ma suke yi, waɗansu ba su bautar ƙasa ba. Irin wannan mun same su da yawa. Wannan ne gwamnati kafa wannan kwamiti wanda ƙarƙashin jagorancin chairman ɗinmu Shehu Minjibir, kuma sai aka raba panels guda uku, kowanne akwai wanda yake chairing ɗin shi. Daga cikin panel ɗin nan guda ɗaya da aka sa ni a ciki, ni member ce, akwai chairman ɗinmu Alhaji Abdullahi Musa, wanda shi yake chairing wannan panel ɗin. An kirawo ma'aikatu na gwamnati kala-kala. A cikin wanda muka yi, mun yi kamar primary health care, mun yi na local government duka, a ciki an yi guda 30 daga cikin 44 na local government. Mun yi kuma na hukumar malamai na Science and Technical Board. Yau mun yi na Maitama Sule University, mun yi na Aminu Kano Legal, yau kuma muna yin na ma'aikatar ilimi, wato Ministry of Education.
To Hajiya, kamar yadda ake wannan aiki, wannan irin kamar ƙalubale kuke fuskanta ga su kansu wayannan ma'aikata gurin tantancewar, ko kuma kuna yin abin babu wani matsala da kuke samu daga gare su? Suna ba ku duk irin haɗin kai na abubuwan da kuke buƙata a tare da su?
Alhamdulillah, a gaskiya ba mu samu matsala da su da suke zuwa a tantance su ba. Duk abin da aka tambaye su za su bayar, in takarda ce ta shaida cewa eh, ga abin da suke, in kuma na faɗan baki ne za su faɗa. Wani zubin sukan ɗan ji nauyi su faɗa, ko a shekaru, ko kuma a irin level da aka ba su, ko kuma albashin da aka ba su ba su yi aiki ba. Don wayansu sun fara aiki a kamar May ending, kamar a ce 31st of May, amma za ka ga ya samu albashi har na April, wani ma har na March. To duk irin wannan su ɗan ji nauyi, amma mukan gaya musu ba komai, kawai dai tantancewa.
To, kai tsaye muna tare da wane ne?
Sunana Muntari Abba Kabara. Na zo ne akan screening.
Oh, okay. Daga wata ma'aikata?
Daga ma'aikatar Ministry of Education.
Ok, ma'aikatar ilimi kenan ta jiha.
Ma'aikatar.
To, ga ka a wannan guri, duk da dai ka faɗa wa masu sauraro, me ya kawo ka wannan guri?
Ya kawo ni, ko in ce ya kawo mu dai gaba ɗaya, a screening da ya kawo mu na ma'aikata da tsohuwar gwamnati ta ɗiba, sakamakon za a tantance mu. Kuma mun zo wannan guri, na gamsu da wannan guri da yanayin yadda ake screening ɗin ma. Alhamdulillah.
Yanzu kamar su ma'aikata wannan screening, mun san dai tambayoyi suke muku, kuma duk tambayoyin da suke muku, su ne muku tambayoyi wanda kun gamsu da tambayoyin da suke muku da kuma abubuwan da kuke nuna musu a matsayin wanda za a tantance ku?
Eh, gaskiya ne, wannan haka yake. Sun tambaye mu kuma tambayoyin mu mun gamsu da su sosai da sosai, 100%.
To kuma ya wani irin tarba suke muku, ganin cewa duk da na kai yanzu ka taso daga gaban su, wani irin tarba ka fuskanta? Ka san akwai tarba ta sakin fuska, akwai wani irin tarba kai ka fahimta a tare da su wayannan ma'aikata?
Gaskiya dai babu abin da zan ce musu, sai dai in ce musu Allah ya saka musu da alhairi, saboda sun karɓe mu hannu bibbiyu, babu wani cin mutunci ko zarafi, faran faran har ka yi ka gama. Har ma ake ɗan yi min, a daga ciki akwai wanda ke ɗan yi min wasa ma ke cewa na gama addu'ar ne dariya shi, to ai addu'a ita ce makamin mu ko duk inda zaka je dai ka yi addu'ar dai shine.
To a ƙarshe wani godiya za ka yi ga hukumance, wani A ƙarshe, wanda irin yabo za ka yi da mai girma gwamna, ganin cewa gwamnatinsa ba ta cika kwana 100 akan gwamnati ba, kuma yanzu ta cika kwana 100, har ya zo ya sa aka yi wannan aiki domin a tantance ku kuma a tabbatar cewa kowa ya zauna inda ya kamata ya aiki a jihar Kano?
Gaskiya ne, babu abin da zamu ce da mai girma gwamna sai dai mu ce Allah ya saka masa da alhairi, Allah ya kara masa lafiya da nisan kwana. Wannan abubuwa da yake yi na ci gaban jihar Kano, gaskiya akwai ci gaba kuma mun gani, kuma an ce Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta.
Wato kun gamsu kenan da yanayin tsarin wannan tantancewa da ake?
A gaskiya mun gamsu, dan babu wani harka ta siyasa ko a nuna siyasa ko wani bangaranci, gaskiya duk babu wannan.
Magana ake ta ɗan Kano.
Magana ake ɗan Kano ne kai, kuma me ya cancanta aka baka shine abin da yake da.
To muna
Da ga mun majority akwai wanda an ba su offer, a kai ba offer, babu posting, kuma ana ba su albashi. Wannan Ba offer, ba Kuma suna ɗauka albashi.
Ba offer, ba posting. Amma suna ɗauka albashi.
Kaga wannan bai kamata ba. An ɗauke ka da secondary level, an je an kai ka gidan sabon. Kaga wannan duk bai kamata ba. Wannan abu da gwamnati gaskiya na ji daɗi, sai dai in ce Allah ya saka.
Yanzu wannan abubuwa da ka faɗa, wannan kwamitin da shi suke bincike domin
Gaskiya su suke, gaskiya suna yi, gaskiya suna yin su ƙwarai da gaske, suna yin su ƙwarai da gaske.
Godiya. Yawwa, ina so in ji sunan malamin da muke.
Sunana Ismaila Jibrin Abdullahi daga Kano State Quran and Islamiyya Management Board.
Ok, Malam Ismail, ga kana ganka a wannan guri, menene ya kawo ka wannan guri?
Zo screening ne na tantance ma'aikata.
Ma'aikata.
Na wanda aka dakatar da albashinsu, aka yi screening a tare da su, ake screening tare da su.
Which means kenan ana tantance su.
Yawa, ana tantance.
To ga ka zo wannan guri kuma na ga kwamitin da suke ta wannan aiki, kamar yanzu ka taso ma daga gaban su.
Yanzu na taso.
Da ka je gurin su, ya irin tambayoyin da suke maka, kuma wani irin gamsuwa ke da irin abubuwan da?
Wallahi wa rasulihi, ga abin da za mu ce musu sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Sun yi tambaya wacce duk abin da kake suka tambaye ka, in kana da shi za su duba su gani. Ba abin da za mu ce sai dai abin da suka yi mana Allah ya musu su ma dan isar Annabi da Alqur'ani.
Ka gamsu da irin tambayoyin da suke muku da kuma da abubuwan da suka buƙata?
Na gamsu da duk abin da suka buƙata, an dai bayar, ba ma ni kaɗai ba, dukkan wanda ya zo gurin nan, duk abin da aka tambaye ka in ka bayar za ka faɗa, za su nuna shi kenan. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alheri.
To kamar wannan kwamiti, ga mai girma sabon gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ya kafa su domin su tantance su muku wannan tantancewa, wanda kuma a baya na ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikatan da aka tantance, wasu suna maganar su inda suka ji daɗin wannan abun ma, wani a grade ɗin da aka ajiye shi, certificate ɗin da ke hannunsa ma ya fi ƙarfin grade ɗin da aka kai shi. Yanzu kuma wannan kwamiti suke tantancewa, inda shi a gabar da ake ciki ma sun ba da shawara ga gwamnati wannan kamata ya ƙara mai a grade ɗinsa na aiki. Wani irin godiya za ka yi kuma farin ciki da za ka nuna da shi mai girma gwamna yadda ya zo yake so a tantance wannan abu, ya zamanto an bi doka da oda gurin shigowar ku da kuma ƙarawa waɗanda ya kamata a ƙarawa matsayi a tsarin aikin gwamnati?
Gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Wannan abu da yayi, Allah ya biya shi a ranar alƙiyama. Ya abin da za mu iya masa fata kenan, kuma dukkan abin da ya na alheri, Allah ya sa alherin ya bi shi.